Ka san me ka san me?
A'a.
Yawanci garin kwata-kwata yawanci garin aljanu ne kawai suka yi wa garin.
Kwata-kwata mutanen namu ne sai a hankali, rayuwa ce kawai ta zo a haka. Zamanin ne dai a hakan kawai.
Ko ya samu matsayi sai ga yayi sai ga manta da Allah yana samun wata hanya dama ta daban.
Eh. Yana dama tukunna ta daban. Ka ga rayuwar nan ko ya mutum ya ga an damu da abu kawai sai ka ga ya ta tinƙaho ya ta fankama yana nuna shi ba haka ba. Haka rayuwar yanzu ta zama.
In ka damu da mutum to shi ga shi bai damu da kai ba.
Ƙwarai kuwa haka ne. To yanzu rayuwa kawai mutum inda Allah ya ajiye ka kawai kai rayuwarka.
Kai can gurin kamar mutum ne yake zaga can gurin, tashi mu je mu duba mu.
Kai ba mutum ba ne kura uban nan kai ya. Zo mu je mu duba mu gani.
A garin za mu.
Kai anya ko wannan mutum ne sai ka ga wani shoki shoki nan ma da yake kaga kai wannan duniya gaskiya farko ne.
Wannan biyar gaskiya yar baiwa ce.
Kai! Da ka taka jibil adama. Ku za ka yi wutsiya? Za ka kai kanka garaga. Kai!
Kura uba mu taho tun daga gida lafiya kalau sai akan wannan biyar za a ci wata nan za mu kai kanmu ga halaka, ƙarya ne wallahi.
Kai ka iya bakinka. Ha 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 ha, uban ba bisa kanku.
Kai lillahi wallahi sai dai a mutu.
Ha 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 ha.
Kai!
Mun za kan masifa.
Dama ba na gaya muku ba. Ku bil adama masu taurin kai, to kowa sai ya mutu. Ki sadaukar da jinin ku na zo.
Zalunci ya tsanani a lokacin gaskiya ta take bayyana.